Kitabul Wujuh wan Nadha'ir fil Qur'an al-Karim, littafi wanda yake ɗauke da al-wujuh wan nadha'ir fil Qur'an al-Karim, wato kalmomi ne waɗanda suka zama bunyansu ɗaya ga junansu, amma kuma ma'anansu da bambanci. Lil Hafiz Muqatil bin Sulaiman rahimahullah, wanda da farko muka ambato shi. Wa hadha al-ilmu al-jalil alaqatuhu bi tafsir al-mawdu'i wadiha. Wannan ilimi yana da alaka wanda yake wato mai ƙarfi tsakaninsa da ilimin wato tafsir al-mawdu'i, za a gan shi abun ya fita fili. An gane gurin ku. Wa hadha al-ilmu al-jalil, wannan ilimi mai daraja, alakatuhu, alakasa, bi tafsir al-mawdu'i, da tafsir al-mawdu'i, wadihatun, a bayyane yake. An riska. Wa qad tana bihi ulama'una al-aqdamuna, malaman mu na da sun kula da shi, wal mutaakhiruna, haka nan malaman mu da suka biyo baya, wa allahu fihi kutubun qayyima, sun wallafa a ciki littattafai waɗanda suke masu daraja. Yaqulu Hafiz Ibn al-Jawzi, na cewa wa qad nusiba kitabu fil wujuh wa nadhar ila Ikrima. Kun san Ikrima ko? To littafi da ake kira al-wujuh wa nadha'ir an ce ma na Ikrima ne. Wa kitabu akhar ila Ali bin Abi Talha an Ibn Abbas. Wa mimman allafa fil wujuh wan nadha'ir al-Kalbi wa Muqatil bin Sulaiman, mun maimaita ko, wa Abu al-Fadl Abbas ibn al-Fadl al-Ansari. Duk waɗannan malaman an ce suna da wallafai dangane da abin da ya shafi ilimi da yake da alaka da tafsirul mawdu'i. Wa rawa Matruh bin Muhammad bin Shakir an Abdullah ibn Harun al-Hijazi an abihi kitaban fil wujuh wan nadahir. Wannan shi ma an samu littafi daga gurin babansa wanda yake ɗauke da abin da yake da alaka da tafsirin mawdu'i. Haka nan Abubakar bin Muhammad bin Hassan an-Nuqash, sannan Abu Abdullahi al-Hasan bin Muhammad ad-Damagani, haka nan Abu Ali bin Abi Talha. An maimaita ko? Na'am. ابن البناء من أصحابنا وشيخنا أبو الحسن علي بن عبد الله ابن الزغوني، ولا أعلم أحدا جمع الوجوه والنظاهر سوى هؤلاء. Banda waɗannan a magabata ba a samu wani wanda an samu littafinsa da ya yi talifi akan wannan ba, amma zada Azzarkashi ya ƙara da Abu Hassan bin Faris, wasamma kitabahu al-Afrat. Wa zada Suyuti, Suyuti kuma ya ɗaura a kayi da Muhammad bin Abdussamad al-Misri. An zo kusa kusa kenan ko? Summa qala, sannan suka ce wa kad afrat fi hadha al-fann kitaban sammaituhu, ya ce na wallafa wani littafi sukutun da guda wanda na kira shi da wannan suna, Mu'tarak al-Aqran fi Mushtarak al-Qur'an. Sunan littafi kenan, Mu'tarak, gwagwarmaya tare da abokan karatu ko cikin abin da Qur'ani ya tattara ya kunsa. Kuna fahimtar wani abu nan? Na?
خطأ التكرار.
Ina ne?
يقول الجواز هل التكرار؟
Okay. Inda? Kula habisi ne ba? Shi ne muke ta kai da kawa. Akwai gunda ya maimaitu? Akwai gunda ya maimaitu. Na. Ku je kusa da ban san kwana kuma ya tsallake ba. Fa innan ناظرة اسم للألفاظ والوجوه اسم للمعاني، فهذا الأصل في وضع كتب الوجوه والنظائر. Kun ga sun dagula mana abubuwa. Bari in tambaye ku, kuna gani wallazi aradahu ulama, kun ga gurin nan? Kun gani? To mu dora daga nan. Wallazi aradahu ulama bi wadi kutub alwujuh wan nadha'ir ani yu'arrifu as-sami'a, abinda malamai suka rubuta littattafansu da wanda yake ɗauke da topic ɗaya saboda su yi bayani ne ga mai ji, li hadhihi an-nadha'ir, ga wanda suke da kamar da juna, anna ma'aniha takhtalif, ma'anarsa tana bambanta. Me ma'anar wannan? Za ka samu kalma ce ƙwaya ɗaya amma ma'anoninsa daban-daban. Wa annahu laysa al-muradu bi hadhihi al-lafza ma urida bil ukhra. In kaga kalma ba kuma ita ce ake nufi a wani guri ba. Bari in ɗauko wata kalmar da bara mu samu a nan ba, kamar mu ɗauki al'ainu. Waye zai gaya min ma'anan al'ainu? Al'ainu aba ya jama'a, na ido. Sannan kuma al'ainu, eh? Kiyayewa. Al'ainu, kambun baka. Al'ainu, idan ruwa, marmarar ruwa. Al'ainu, CID, jasus. Al'ainu, kuɗi. Al'ainu, jari. Duk yana shiga ne a gwargwadon yadda ya so. Kamar yadda a Hausa in nace ɗa, me nake nufi? Ɗa, walad ko? In nace ɗan kasuwa, ɗan kasuwa, shin kasuwa ne ta haife shi? Ba ɗa kun ce walad ba? To, an gane ko? Yauwa. Ɗa ana nufin wanda yake ba bawa ba. Ɗa ana nufin ƙaramin yaro. Ɗa ana nufin wani wani ne ya haife shi, ɗan wani. A gane ko? Mai kyau da mara kyau duk akwai shi. Ɗan gaske, ɗan iska. Ba akwai ɗan iska ba? Iska ce ta haife shi? To haka nan kalma ana amfani da ita ne gwargwadon da ta zo da kuma masu yaren yadda za su yi amfani da shi. Wa ala hadha alminwal, bisa ga wannan tsari, masha Az-Zarkashi ya tafi fil Burhan, cikin littafinsa Al-Burhan wajen ulumul Qur'an, fakala ya ce fal wujuhu. Saurari wannan da kyau. In an ce al wujuh, al-mushtarak alladhi yasta'malu fi iddati ma'anin, ya ce wanda a amfani da shi a fuskoki masu yawa, kalafzil umma, kamar ka ɗauki kalma al'umma. Me al'umma? Eh? Al'umma, jama'a. Al'umma, eh? Al'umma, jagora. Al'umma, lokaci. Wadda kara karan ja ku muje. Wanda za a yi kal alfaz. Ya shi ne muka ce mu bashi ba wanda yake maimayin ba. To bari mu samu matsaya tukun. Kawo shi. Kai ka zo ka rikita shi.
A'a, ca sharin ciyan mashin ka kallo.
Da sau.
Wakat sabaka are.
Ok, ina zuwa. To shi kenan, a dan koma baya. Za mu tashi waƙar sabaka ko? Waƙar sabaka Suyuti fi talifi, haka ne? Suyuti ya riga ya gabata wajen haɗa littafi. Ko? Ibn al-Mu'ad ibn Muhalli al-mutawaffa sana shekara 887, wa unwan kitabihi Kashfu as-Sara'i fi ma'na al-wujuh wal ashbah. An gane ko? Fitar da bayanai tsarari Kalmomin Qur'ani wanda sun yi kama wajen biniyansu amma ma'anansu daban-daban. Wannan littafi matbu'un, yana nan an buga shi. Wa kan bayyana ahlul ilmi ma'ana aw al-maqsud bil wujuh wan nadha'ir. Malamai sun yi bayani abin da ake nufi da fuska, wato sabantaka da kuma bambantan ma'ana. Qala Ibn Jarir wa alam. To kai mun karanta wannan ko? Eh, mun karanta, ba mu zo gurin ba. To mu je. Ibn Jawzi na cewa wa alam anna ma'ana al-wujuh wan nadhahir an takuna al-kalimata wahida. Ƙwarai ko, eh, kalma ta zama ɗaya. Zukirat, annan kalmar an ambato ta fi mawadi'in min al-Qur'ani, gurare daban-daban a Al-Qur'ani, ala lafzin wahid, lafazi guda ɗaya, wa harakatun wahida, sannan wasali ma guda ɗaya ne. Wa urida bi kulli makanin ma'anan ghayra al-akhar, kuma ana nufin a kowane guri ma'ana daban ake nufi. Saboda kaga ainu a nan ba shine a can ba, kaga umma a nan ba shine a can ba. Haka nan kalmomi suna nan daban-daban. فلفظ كل كلمة ذكرت في موضع نظير للفظ الكلمة، lafazi da aka ambato tana nan ne a wato makwafi mai zaman kansa. Falafzu kullu kalimatin dhukirat fi mawdi'in, duk lafazin da aka ambata a wani guri, nadhiru lafzi kalimati al-madhkur, yayi daidai da kalmar da aka ambata fi mawdi'il akhar, a wani guri daban. Abun duk ɗaya ne, to amma kuma tana ba da ma'ana daban-daban. Wa tafsiru kulli kalimatin bi ma'ana ghairi al-ma'na al-akhar wa huwa al-wujuh. Yanzu wujuh ya fito, wujuh ya fito. Fa idza an-nadhir ismu lil alfazi wal wujuh ismu lil ma'ani. To a nan za a ga wato lafazi a suna za a gan shi, sannan kuma ma'anan ya bambanta, shi ma za a same shi haka nan. Fa hadha al-asl fi wadi kutub al-wujuh wan nadha'ir. Wannan shine tushen da yasa aka dinga wallafe wallafe akan abin da ya shafi al-wujuh wan nadha'ir. Kun riske wani abu? An riske wani abu ko yana neman karin bayani? Shine bayan da muke ta turka-turka a ciki tintini. Eh, kalma ce ƙwaya ɗaya za a same ta a gurare daban-daban, amma kuma kowane guri abin da ake nufi da wannan kalmar daban ce. An fahimta? Saboda kaji wata kalma an fassara maka a wannan gurin, ki ji ka fassara da wannan fassarar da aka yi maka a wancan gurin, saboda ma'anan ba ɗaya ba ne ba. Ina wata an fahimci wannan shine abin da yake faɗa. Shi yasa malamai suka haɗa, to ga aya fulaniya, ga aya fulaniya, ga aya fulaniya, amma kuma kowace wannan kalmar ba shine ma'anarsa ba a can. Ina fata na fahimta. Eh, abin mamaki, na ta ƙasar Hausawa suka ce kasuwarsu ma tana haifi ɗa namiji da ɗan mutum, don na ji ana ce masa ɗan kasuwa. Wannan ya gane Hausawar kuwa? Ai bai gano abin da suke amfani da shi ba. Ai ɗan kasuwa ana nufin tajir, ko ba haka ba ne? In an ce ɗan iska, kangararre ne. An fahimta? Yauwa. In an ce ɗan ɗarika, ɗan ƙungiyar me? Ɗan ɗarika ke. In an ce ɗan izala fa, ɗan mai gusar da me? Abin da aka kawo addini sabuwar fili, shi bai so, yana turewa. Kada je wani guri daban ko? To mu dawo kan karatu. An fahimci wannan? To. Wa alaikum salam, bismillah, faddal. Alwujuhu, yawa, duba. Alwujuh kalma ce wanda zaka ga ta yi kama da ƴar uwarta, da nazair da kuma kamantakeniyarta wajen biniyarsa da ma'anansa da harakarsa, duk abu ɗaya ne. Amma in ka zo wajen fassara, zai ɗauki fassarorin daban-daban. Kal ayin wal umma da yanzu za mu yi bayaninsa. Ina fata mun ɗan yi gaba zai fito abu fili. Dan fahimta? Maimakon ya bari mu maimaita, ya ce nan fa an riga an maimaita, sai muka yi tsallake, sai aka shiga dimuwa. Haka ne? Yawa.
Yanzu an fito a cikin duman ne kwara, yanzu muna ciki. To mu je akrama kalla. Yawwa, malam mai tambaya, ka duba wa ala hadal minwal, kaga gurin, ka gani? Yawwa. مشى الزرخشي في البرهان فقال كاجي فالوجوه اللفظ. Yanzu ka samu wujuh? Yawa, alwujuh al-lafzul mushtarak, lafazin da yayi ishtiraki, yayi tarayya, alladhi yusta'malu fi iddati ma'ani, wanda za a yi aiki da ita, za a yi amfani da ita ga ma'anoni daban-daban, ka lafzil umma, kamar lafazi a ce al'umma. Al'umma ai kun yi, mun yi ta jujjuya ko? Wan nadha'ir kal alfaz al mutawati'a. In ka ji nazair, kamar kalmomi da suka yi daidai da wancan da kake magana a kai. Wa zakara ghayru hadha wa tabi'ahu Suyuti fil Itqan. Mun kai ƙarshen wannan, za mu shiga matsalab na biyu. Wanda yake so ya yi bahasi, wanda yake so ya gabatar da darasi dangane da wani topic, kuma yana so ya yi magana akan wannan topic ɗin, to akwai wayansu littattafai wanda malamai suka rubuta, za mu ɗan biyo kansu, da yake ban diba da yawa ba. Al-matlab thani al-kutub, littattafai, wal buhuth, da kuma wato bincike-bincike da aka yi fi tafsirin mawdu'i, cikin abin da ya shafi tafsirin mawdu'i. Jami'atu Shariqa, akwai Sharika University, tana Imarat ne. Wannan jami'ar ta yi ƙoƙari ta tattaro irin wayannan mawdu'at ɗin, malamai suka yi aiki a kayi, aka samu 10 mujalladat, mujalladai guda 10 na me? Na tafsiri, ala hasbi sura, amma sun jera ne bisa ga gwargwadon sura. Kowace sura sai a zaƙulo ayoyinta, kowace aya sai a cire maudu'inta, ala hasbi sura, bisa ga jerin sura, bi tariqatin muayyanatin, da wani irin tsari da suka lura suka inganta. Jama'a, kuna fahimta? To ya za a yi? Mawjudun alar internet, yanzu haka yana na akan internet. Yawa, an ka buɗe wannan za ka shiga, ba karin je ga nesa ko? Yawa, ka buga za ka samu. Mawdu'atul Qur'anil Karim sunan littafin kenan, akthar min 200 mawdu'at. An fahimta? Yawa, mawdu'ai ne nan ma akwai buƙatar zan sake duba. 200,000 ne kenan ko? Akwai ne rikici nan, domin akwai littafin da bai kai shi ba, mujalladi biyu ne wanda za mu ji shi, sama da mawdu'i 1000 a ciki. An fahimta? Kusa alama. Al-Mu'jam al-Mafris lil Qur'an al-Karim li Muhammad Bassam Rashid Zaid. Wannan littafi shi kuma matbu ne fi mujalladaini kabiraini. Wannan littafi yana nan a cikin mujalladai guda biyu manya-manya. Shi ma in ka duba za ka samu tafsirin mawdu'i. Al-Mu'jam al-Mafris ko lima'ani al-Qur'an al-Azim, hada afdalu kitabin fi mawdu'at al-Qur'an al-Karim. Duk cikin littafin da na duba babu littafin da ya kai wannan, yana da tsari mai kyau kuma larabci ne kwancacce a ciki. Saboda haka in mutum ya samu shi ke. Sannan kuma Mujamul Mawdu'i li Qur'anil Karim fi mujalladin wahidin jamilin mutawaffir fi suq. Wannan kuma ga wani littafi, Mujamul Mawdu'i Na Alkur'ani mai girma. Shi wannan yana nan akwai na kasuwannin littattafai, in mutum ya je zai samu. Sannan tafsir ayatul kitabil Hakim, da babbar magana, tafsir na ayatul kitabul Hakim li George Lambo. A gane ko wani mutum ba ma musulmi ba ne ba, mustashriq, garin mustashriqun ɗin nan, me kuke cewa da Hausa? Turawan yamma waɗanda suke shiga cikin littattafanmu ba tare da kadasa da muke bara, sarkin da muke bai littafin ba shi wanda suke suna shigowa ne da sunan cewa wata madda ce da za a karanta ba tare da girmamawa ba. Alama suna shiga cikin Qur'ani ba tare da a can an mutum an ce arne ma ya gama ko ina magana wankan janaba ko walwala, fala damba ba dal kufri ko in an samu kafirci ya rufe komai. To su kafirai ne kuma suna shigowa suna mana jidali. Na'am, yauwa, su ba ta fassara ko kuma su ba da fassara bisa ga abin da su suke gani. Kuma munin abin su ba su yadda da gaibiyar ba, to ita ina za su tafi da Qur'ani? Annan Qur'anin wanda ma bai yadda da gaibiyar ba, ba zai iya amfani da shi ba. Dan zalikal kitabu la raiba fi hudan suwa allazina yu'minuna bi me bil ghaibi. In mutum bai yadda da gaibi ba, ba shi ba musulunci. Su ba su yadda ba, to ina za su yi menene? To amma abu mamaki, sun yi wa addini aiki ba tare da sun sani ba. Islamist a Oriental ne ake kiransu. Orientalist ko? To kun ga masu American sun fito. Orientalist. To su ne dai waɗanda sun yi hidindimu da yawa wajen a ɓangaren ku na hadisi, sun yi turka-turka a ciki. To ba su ban Ƙur'ani ba, nan ma sun shigo, sai ya rubuta littafi. Littafin sai ka gani, hadahumullah, mun ce Allah ya shirye su ilal huda, zuwa ga shirya. Don za a samu ire-iren su bayan sun gama binciken sai ga kuma sun yi musulmi, sun shiga musulunci, suna nan da yawa. An fahimta? Su suna bautawa ilimi ne, suna bautawa ilimi ne. Mu kuma guda biyu za mu hada, ga imani sa'an nan ga ilimi, sai mu samu tsira nan da can. Amma gaskiya hidima da muke wa ilimi kaɗan ne. Gaskiya al'ummar mu ba su yadda da yi wa ilimi hidima ba. Amma kaga maganar abinci, an gane ko? Kaga tufafin da za mu sa, kaga motar da za a yi alfahari da shi, kaga irin mata da ake tarawa, na wata ana fahimta. Kaga mutum ya yi gida, ya sake yin gida, ya sa ya tara. In ana magana, ina gani kamar gidaje na yanzu sun kai kaza, ai ni ba sa'an ka ba ne. Amma an zo magana ilimi, kaɗan da cikin mutane wanda suke kashe dukiyarsu da lokacinsu da tunaninsu akan ilimi. Wannan kama daga gwamnati, cikin budget nawa ake fitarwa ga ilimi da bincike-bincike da zai kawo ci gaba? Nawa ne? Kaɗan ne. Sa'an nan kuma manyanmu suna bautawa ilimi? Kaɗan ne, kaɗan ne. Ƙungiyoyinmu ba su cika damuwa da ilimi ba, sai irin, an gane ko, abin da kake gani yake trending a cikin social media na shi an fi damuwa, wazuzzuka da. Amma a girke jama'a, ba su ilimi, su fito su amfana, su amfana, ba a yi ba, ana yi kaɗan ne, ana yi kaɗan ne. Yanzu jigajigan malaman da muke da su da bai a ce a samu, ba a samu mutum biyar da yake da university ba, ba a samu mutum biyar da yake da university ba. Da tattaro ma musulman mu ma gaba ɗaya, university musulmai guda nawa ne? Guda nawa ne ake da shi? Ga dai Jami'atu Salam na Jigawa na ƙungiyar Izala, sai wace? Al-Ansar University.
Na Dr. Chari ko? Tada Angal Kijiya. Takensa kenan, Tada Angal Kijiya. Shi ma wani ne, doctor ne babba mai arziki, mai taimaka jama'a, shi ma ya jami'a Maiduguri, jami'ar Musulunci. Sai ina kuma? Jami'atul Qalam, mun samu uku. Sai wanne? Eh? Al-Istiqama a ina take? Sumaila Kano. Ta suwa? To Musa Kawu Sumaila ko? Allah ya sanya masa albarka kuma Allah ba shi lada. Ai mu muna so ne kawai mu ga an barke da irin wayannan university. Amma albishirin, Kiristoci suna da university fiye da 80, fiye da 80 a ƙasar nan. Kowace in ka gama tamkar ka gama ABU ne, ko Unimaid, ko Unijos, ko kowace irin jami'a da gwamnati ta yarda da ita, kamar haka suke. To mu fa sai rigima a masallaci. Maimakon mu yi seti sai mun kama mana ta kar mu kashe karatu da wannan. Ma abin da muke magana shine a yi ƙoƙari a bauta ilimi. Idan ilimi ne za a samu ci gaba. To kuma mutum ɗaya ba zai iya yin komai ba. Kana da zuciyar yi, to da me za ka? Dole sai an samu dukiya, an samu mai mulki, an samu mai ilimi, an samu lokaci, an samu mutanen da za a yi da su kafin abin ya yi. Allah ya ba mu sa'a. To wayannan mustashrikun su ma suna da nasu aikace aikace da suka yi. Al-bayan wa tafsir an ayatul kitab al-karim li Zaki Salih Misri. Wannan wani malami ne ba Misri da ya kalli littafin da wannan mustashrik ya rubuta, sai ya ɗauka ya yi masa gyare-gyare yadda ya yi fashin taya, yadda bai daidai da abin da musulunci yake nufi ba, sai shi ya yi nashi ya gyara. Wal kitabu, wannan littafi, matbu'un, yana na an buga, fi mujalladai, cikin mujalladai guda biyu, tabatun qadima, amma tsohon bugu ne, nadura wujuduha, kuma yanzu akwai wuyan samu don bugun da aka buga ya kare na. Kamar sharhi ne da istidrakat. Na albayan wa tafsil ba. Wanne? Na an ayatul kitab karim. Na sama Hakim, to baka ga albayan ya hau ba. At-tafsil ai zama ne littafi da mai zaman kansa shi. Allah saka fahimce. Da aka yi wancan sai ya amfani da wancan littafin ya kulla wani littafin ya musuluntar da shi. Ai kwaskwarima ne. Wancan ma littafi mai zaman kansa in kana so yana nan, shi kuma wannan in ka karanci wancan ka hada da wannan dan sannan zaka warke. In kuma tun farko ka karanta na biyun shikenan baka ma buƙata da wancan. Sai don saboda kalle ka ga me yayi. Jama'a na fahimta? To shikenan. Na Tabwibul ayatul Qur'an li Ahmad Muhammad Ibrahim, kitabun jamil fi mujallad wahid, qita'atun kabira. Shi ma akwai wani littafi mai suna Tabwibul ayatul Qur'an, sunansa kenan, na wani babban malami Ahmad Muhammad Ibrahim. Wannan littafi yana da kyau, cikin mujalladi guda ɗaya, amma ƙaton mujalladi ne guduma, don duk littafin an yi shi a cikin mujalladi ɗaya. Sannan Mujamul Mufris li Fuad Abdul Kafi, shi ma yana nan wannan littafin. Wa gairi ha, akwai littafai dai da yawa min al-buhuth, cikin bincike-bincike da ake a jami'o'i, wal kutub, da littafai da aka rubutawa, wal masanif, da kuma talifat da aka yi, ma'ana wallafe wallafai da aka yi. Wa kadhalika, haka nan akwai at-tafsir al-mawdu'i. Wannan littafi sunansa at-tafsir al-mawdu'i li ayati al-Qur'an al-Karim للباحث أبي بكر علي البامي الأزهري. لقد قمت، حقيقة نايس بتصنيفه، ودن ولا wannan littafi.
Liyakuna aunan, saboda ya ba da taimako, li ikhwanina, ga ƴan uwanmu, allazina yaqumuna, waɗanda suke gabatarwa, bi ilka'i darus, wajen ba da darussa, fi majalisit tafsir, wajen majalisin tafsiri. Kuma kuna fahimta? Eh, wa khasatan, musamman ma, fi shahri Ramadan, a cikin watan Ramadan al-mubarak. Wa juhiza al-kitab, littafin an daga an shirya shi, tajhizu tiba'a, shiri irin na bugu, daga shi sai bugu. Yana nan da fi mujalladai ni, cikin mujalladai guda biyu, kabirai ni, suna nan manyan, wato babban kari. Walam yutba ba, har yanzu ne ba a buga ba. To dokta, kana da shi? Eh, kana da shi? Ya kai ba ka da shi? Da gaske? Guda ɗaya na kawo? Na kawo a Shek Taliyawa, Shek Taliyawa, kai ba ka da shi? To, ai ko ba karanta ba, ka karanta shi. To kana to shi kenan. Wannan littafi, kamar yadda kuka ji, bayan da muka yi da a tafsir ko kuma idahul ma'ani ala radil as'an ila ma'anil Qur'an, muka ji karatutukan mutane, sai na fahimci har yanzu akwai buƙata a sake sauƙaƙa wani littafi na tafsiri ga 'yan uwanmu wanda suke da ƙarancin bincike da ƙarancin lokaci da kuma karatun ma bai yi zurfi ba, suna da buƙata a sake musu wani littafi wanda zai taimake su wajen gabatar da tafsir, don ko ka hana ba su hannu ba, ko mutum ya hana kansa, mutanen anguwansu ba za su bar shi. Ka san ma arewacin Najeriya, in ka iya tada baki kai malami ne, kuma ko lugha Arabiya kai sai a sunduma ka cikin shari'a. Ina fata an fahimta. To inda zai yi yawa, shi yasa muka ce to bari mu dan yi wani abu da zai taimaki waɗannan yan uwa namu. Alhamdulillah, mun riga ne mun gama abin da za mu iya. Littafi yana nan, amma bugu irin na kwamfuta gaba ɗaya. Tun farko ma mun yi kofi 70 ne. Muka kira manyan mu, mun ce to ga abin da aka yi, aka sa albarka, amma har yanzu Allah bai kawo lokacin da za a buga shi da kyau ya fito ya masa mallaka ba. Yana nan kuma mun raba malamai daban-daban can Kano da Masar har Saudiya da nan Najeriya, kan malamai suna nan suna dubawa. A garin nan ma Sheikh Isa Taliyawa yanzu haka yana kan dubawa. Ba lokaci kaɗan ya kira ya ce, "Malam, me kake nufi da kaza?" Ya ce, "Akramaka Allah, kaza nake." To shi kenan, to ina cewa kaza ne da ya kamata kaza ne. Dattijon arziki, Allah ya sanya masa albarka, Allah ya wa rayuwarsa albarka. To kun ga wannan littafi inda zai fito zai taimaka, don ina kallon mutanenmu kafin na kulla wani abu. Shi yasa duk wayansu abubuwa masu wahalan an cire, an kawo larabci, amma ba na bari ba ba, an dan sa abin da zai fassara gurin. Ina fata fahimta. To saboda haka ina mana albishir, in Allah ya kawo yadda za a yi a buga, in an buga za a same shi. Wa yadhummu al-juz'u al-awwal, juz'i na farko yana ɗauke da min awwali suratul Fatihati ila akhir suratul Kahf, daga farkon suratul Fatiha zuwa ƙarshen suratul Kahf, daga izu 30 kenan a mujalladi ɗaya. A gane ko? Wa minhum 93 mawdu'an, wannan kuskure ne, mawdu'i wai 93 ba haka ba ne, yana ɗauke da mawdu'ai 554. Ku rubuta 554, 554, 554. Wal juz'u thani, juz'i na biyu, ya dhummu, yana ɗauke da min awwali surati Maryam, tun daga farkon suratu Maryam, ila akhir suratul Nas, zuwa ƙarshen suratul Nas. Gane ko? Wa yahtabi, shi kuma yana ɗauke da sittata wa tis'ina mawdu'an, nan ma kuskure ne, 500 da nawa? 558 wannan kuma yake ɗauke da shi.
558, 558. An rubuta? To, as'alullah, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, an ya taqabbala minna, ya karɓa daga gare mu, a'malana, ayyukan mu, as-saliha, wanda suka ingantattu. Thumma, sannan kuma, nas'alukum addu'a, muna neman ku, muna muku wato bara na neman addu'a, li ikhrajil kitabi, saboda fitar da wannan littafi, wa tadawulihi, da kuma ya dinga yawo zagayawa, baina talabatul ilmi, sakankanin ɗaliban ilimi, wal ulama, da kuma malamai masu karantarwa, li ta'ummal fa'ida, saboda fa'idan ya game, wal istifada, da kuma amfani da shi. Kun ga ana baran addu'a, domin duk abin da ɗalibi zai yi ya riga ya yi. To amma an gane ko masu gidan rana ba ƙanana ba ne. Eh, ba ƙanana ne zai bugu ba. Ka je kasuwa ka ce za ka sayi littafi ɗaya, ka ji kuɗin. Kuma yadda kun ga naira yadda aka rabka ta, ta koma ba ta da me, ba ta da balu. An fahimta? Yawa. Saboda haka kuma akwai waɗanda su ba sa jin abin da muke ji ɗin nan. In sun ji kuma akwai buƙatar su zo su buga saboda su samu lada, mu yi tarayya da su cikin lada. Allah ya taimake mu. Na'am. Al-mabhath thalith, za mu shiga babi na uku, alwanu tafsir. Mun ce akwai anwa'u tafsir, sannan kuma alwanu tafsirul mawdu'i, laununuka na tafsirul mawdu'i guda uku da dazu muka faɗa. To shine za mu shiga yanzu a wannan mabas. Jama'a na fahimta? Min khilal isti'rad tarihi, idan muka duba ta ɓangaren yadda tarihi ya zo, da nushu'i ilimin tafsir, wajen samuwar ilimin tafsiri, wal mu'allafat, da kuma wallafe-wallafe da aka yi, fihi, a cikin ilimin tafsir, nastati'u, za mu iya, an nalhaza, mu kula, thalathata anwa, akwai lauka guda uku, min alwanin tafsir, daga cikin launuka na tafsirin mawdu'i. Al-matlab al-awwal, abu na farko, al-lawn al-awwal, launi na farko, min tafsir al-mawdu'i, daga cikin tafsirin mawdu'i. Jama'a kuna fahimta? Eh. Cikin wannan babi launuka guda uku za mu karanta. Yanzu za mu fara na ɗaya. Ya abin yake? An ya tatabba al-bahithu, shi mai bincike ya dinga bibiya, lafzatan, wani lafazi, min kalimatul Qur'an, daga cikin kalmomin Alqur'ani mai girma. Summa, bayan haka, yajma'ul ayat, zai tattaro ayoyi, allati, wacce take, taridu, take zuwa, fiha, a cikin ta, al-lafza, wannan lafazin da ya zaba, aw mushtaqatiha, ko kuma abin da aka ciro daga wannan lafazi, min maddatiha lughawiyya, ta ɓangaren abin da ya shafi yare, ma'ana lugha. Wa ba da jamil ayat, bayan ya tattaro ayoyi da suke ɗauke da wannan kalmar, wal ihatati bi tafsiriha, babban magana kenan, bayan sai ya fahimci tafsirinsa. An fahimta? Kafin ka ɗauko wannan kalmar, ka duba siyaki. Wani lokaci ikhraju an-nass min as-siyaqi sai ya tafiyar da ma'ana. Sai ka sa wannan kalmar cikin nassi, cikin siyakin magana, sai ka fahimce ta, sannan ka ce, eh, wannan ga abin da ake nufi. Amma in zarar ka cire, to abin da ya fi yaɗuwa a cikin jama'a shi za a kiraye shi da shi. Yanzu na ina ce muku al'umma, kamar da zama kamar ya kamata ya zama na misali ne, al'umma, sai ku ce al'umma ana nufin jama'a. Tunda bai shiga cikin me ba, cikin nassi, cikin wato siyaki ba, an karɓa. Wannan al'umma ana nufin wa'annan jama'a. Sai da ce umma wace? Ummatul da'wa ko ummatul ijaba? In an ce ummatul da'wa, dukkan waɗanda suka zo bayan annabi ummatul da'wa ne.
Amma al'ummar musulmi su ne ummatul ijaba, mutanen da suka ansa. Kaga ummar ma an kasa su kashi biyu da, amma dai umma ne an san jama'a ce. Amma in na ce wa dakara ba da umma, kaga na sa ta siyaki. Shin har yanzu za mu bashi a cikin jama'a ne? Za mu yi me? Za mu mai da shi zuwa lokaci. To kaga wannan umma a nan lokaci ne, wancan umma kuma abin nan kenan, jama'a ke, jama'a da lokaci. To sai ka fahimci wannan kafin ka sa. An fahimta? Na gaba da jami'il ayat wal ihata bi tafsiriha yuhawilu istinbat dalalat, zai yi ƙoƙari ya fitar da abin da yake nufi wannan kalma, min khilali istimal alquran alkarim laha, ta yanda qur'ani mai girma yanda ya amfani da ita. Wa kathirun min alkalimat alqur'aniyya almutakarrara aw mutakarrira, wato kalmomi masu yawa na alqur'ani da suka maimaitu, asbahat, sai suka kasance mustalahatun qur'aniyya, mustalahohi ne na alqur'ani. Jama'a, alqur'ani ba littafin fiqh ba ne, alqur'ani ba littafin tarihi ba ne, alqur'ani littafi ne mai zaman kansa. Shi yasa ba za ka iya masa hawan kawaraki ba, yanzu zai jafar da kai. Eh, sai ka yi karatu su. Kowane ilimi ne kike da shi, ka zo ka shiga kana wani mai ba zai yiwu ba sai in an karantar da kai ka karanta. An gane? Fal mutatabi li mithli hadha yakhruju bi lawnin min at-tafsir. Saboda haka wanda yake shiga yake bibiya zai iya fito da wani launi na tafsiri li asalibil qur'an al-karim, wajen usulubi na al-qur'ani karim, fi istikhdami maddati al-kalima, wajen amfani da wato kalma, wa dalalatiha, da kuma wato abin da take nuni ita wannan kalma. Na'am, an yi sallake ko? To shikenan, bari mu dawo baya. Nai, okay. To shikenan, wa kadhib laka al-Qur'an mutakarrar asbahat mustalahat qur'aniyya fa kalimatun ko yawa fa kalimatun. Saboda haka ga wayannan kalmomi wanda tunda ne muka buga misali shi al'umma, mu bar wannan. In an ce as-sadaqa, me ake nufi? Zakka. As-sadaqa, sadaka. Nan ma Hausa ta yi aro ko? Yau za mu ci. In muka da muka ce al-jihad, me jihadi? Fito na fito, buga ko? To wai wani ne ya musuluntar da wata, sannan ya aura, ya zo ya ce, "Malam, na yi jihadi." A kayi ijtihadi ne, ba ne jihadi ba. Ya ce, "To ni na sani, na ji ana cewa jihadi." Ce, "Eh, kayi ijtihadi, kayi ƙoƙari, amma jihadi kan ba a nan ba ne ba." Jama'a na fahimta? Alkitabu, me ake nufi? Alkitabu alqur'ani, alkitabu at-taura, alkitabu injila, alkitabu zabura, alkitabu littafi. Duk wani littafi za a iya kiransa da wannan, amma sai me? Sai ya shiga cikin sentence za a iya gane wanne ne ake nufi. Alladhina fi qulubihim maradun fa al-marad maradu bi, akwai maradu shahwa, akwai maradu shakk, akwai maradun nifaq, suna na amrad. Illa man atallaha min qalbin, ya kuɓutar ga dukkan wayannan. Allah ya samu tare da Allah da muna yin wannan zuciya. Almunafiquna suma anwa ne. Az-zaka, me ma'anar zaka? Sadaka. Zaka sarki, zaka yanka ko? Az-zaka tsaftacewa. Ina wata ana fahimta. Ahlul kitabi ba yahudu, Ya za ka yi ka gane? Sai a siyaki. Ahlul kitabi ba nasara, sai a siyaki. Ahlul kitabi ba al yahudu wan nasara ma. A gane ko? Yawa arriba ba me riba? Eh? Fama anfaqtum min me? A liyarbuwa fa fi amwalin nasi liyarbuwa, saboda me? Liyan muwa ko? Haka ne? To kaga kalma ce mustaqqinta ne. Sannan riba wanda aka riga aka sani, duk za mu gani, za mu ji bayani. Fa najidu hata khudhu wujuhan fil istimali wa dalalat, za mu same shi yana ɗaukar fuskoki daban-daban wajen amfani da ita. Fal mutatabbi' limithli hadha yakhruju bi lawni min at-tafasir li asalib al-Qur'an al-Karim, wanda yake bibiyan wannan zai fito da waɗansu usulubai na Alƙur'ani mai girma fi istikhdamil maddati kalima, wajen amfani da wannan kalma, wa dalalatiha, da kuma abu take nufi. Wa kada sabaqat al-isharatu ila anna kutub gharib al-Qur'an, lalle littattafai da suka fassara ababai da ya zama bako a Alƙur'ani gare su, wa kutubul ashbah, da kuma littattafan da suka rubuta abin da suka yi keme da kama da juna, wa nazair, da wanda suka zama wato sarannin juna, kada tadammana hadha al-lawn, shine yake ɗauke da wannan lafazi launi, min at-tafsir, daga cikin tafsiri, wa hiya al-umda, shine tushe, fi mithli hadhihi al-abhad, cikin wayannan wato launi na bincike bincike da ake. Illa anna al-mu'allafat, sai dai su littafai da aka rubuta al-qadima na da, min hadha al-lawn, na wannan lafazi, baqiyat fi da'irati dalalati al-kalima, yana nan ta suna nan sun wanzu ne a cikin abin da kalmar take nufi, fi mawdiha, a inda take. Walam yuhawil mu'allifuha, waɗanda suka wallafa ba su yi ƙoƙarin an yarbitu, su ɗaura, bainaha, sakankanin waɗannan ayoyi, fi mukhtalafi suwar, cikin surori daban-daban da ba su yi wannan ba. Fa baqiya tafsiruhum, sai ya zama ya saura fassarar su, lil kalimati, ga wannan kalma, fi da'irati dalalati lafziya, cikin wato ɓangaren abin da lafazi ya nuna. Amma al mu'asirun, mun samu mun shiga sabon zamani kenan. Wa amma waɗanda suke yanzu na 'yan baya da suka zo, alladhina katabu, wanda suka rubuta, fi hadha launi, cikin wannan launi, faqad tatabba'u, hakika sun bibiyar kalima, wa hawalu, sai suka yi ƙoƙarin arabtu, su hada su jona, baina dalalatiha, sakankanin abin da wayannan kalmomi suke nufi, fi mukhtalafil mawadi, a gurare daban-daban. Fa kana ashba ma yakunu bil lawn Thani, wannan shine abin da yafi kama da launi wato na biyu, min at-tafsir al-mawdu'i, na daga cikin tafsirin mawdu'i. Na'am, na'am, kawon gani? Ayo da. Okay, na'am. Wa hawalu arabta, suka yi ƙoƙarin haɗawa, bainar dalalatiha, tsakanin wato abin da take nunawa, fi mukhtalafil mawadi'i. Mun karanta wannan ko? Wa fi ma yali, cikin abin da yake zuwa, naqlu namuzajan, za mu bujuro muku wani misali, ala hadha laun, bisa ga wannan lafazi, wannan launi, min at-tafsir, na tafsir al-mawdu'i, min kitabi wannan gogaggen malamin namu Addamani. Zaka ga namuzaj min kitabi Islahul Wujuh wan Nadha'ir, ka duba tahta maddati kha'un ya'un ra'un. Me wannan zai bayar? In ka hada, me zai baka? Kha'un ya'un ra'un, khairu ko? Yawa, kalma khairu me ake nufi da ita? Abu na farko ya ce khairu ala thamaniyati aujuhi.
In ka ci kalmar khairu tana ɗauke da ma'anoni guda takwas, kowane daban-daban ne. Yana iya zuwa da ma'anan almal, dukiya. Al'iman tana zuwa da ma'anan imani. Al'islam tana zuwa da ma'anan musulunci. Afdalu tana zuwa da ma'anan mafifici. Al'afiya, abin da ya saura. Al'ajiru, lada. At-ta'amu, abinci. Az-zafaru, nasara. Wal ganima, da kuma ganima. Wayannan guda takwas ga misalin su. Fa waju min alkhairu bi ma'anal mal, yadda zaka fassara shi fuskan da yazo alkhairi da sunan mal, qawluhu subhanahu fi surati al-baqara, da yake cewa iza hadara ahadakumul maut in taraka khairan. An gane ko? In ya bai alheri, dukiya ba alheri ba? Alheri ne jama'a. Allah ya bamu mai albarka. Ashe kuna so? To shi kenan. Na saboda ka idan hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta riski ɗayan ku, in taraka, in ya bar, khairan, dukiya, yani malan, ka kaulihi ta'ala fiha qul ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka ciyar na alheri, me mana na dukiya, falil walidaini, in za ku bayar, ku bayarwa iyayenku guda biyu. In ka ɗiba dukiyarka, farkon wanda za ka ciyar ita ce jatuma. Daga baya sai mahaifi, dattijon ba yauwa, sai ma a ciyar da shi. Daga nan al'akrabina, makusanta, inna, baffa, kawu da makamantansu, ‘yan uwa, kannai, yayu. An gane ko? Musamman ma mata, a sayo musu keken ɗinki a basu su ɗan taimaka a samu na magi. A sayo injin ɗin kwalkwal, a sayo injin ɗin da ake yin suwaita, da wani abu ne da zai taimaka musu a zaman su a gidan aure, a taimaka musu. An fahimta? To, suna ɗaga mun hannu.